Akan matsalar da ke tasowa. Mu tattauna, na ce mu tattauna akan matsala mu kauda ta uwa.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mu Tattauna, wanda gidan talabijin na Equity take ɗaukan nauyin kawo muku, tare da ni mai gabatarwa ku, Salma Farisa Idris. A koda yaushe shirin Mu Tattauna shiri ne wanda ke tattaunawa akan abin da ya shafi al'amuran yau da kullum, kama daga ƙungiyoyi masu zaman kansu. A yau cikin zauren namu mun samu bakuncin Alhaji Shehu Isa Eskudu, wanda aka fi sani da Eskudu, da kuma Alhaji Jibrin Haliru Yawuri, wanda aka fi sani da Dodon Dakarawa. Malamai, muna muku barka da zuwa cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah, za mu tattauna ne akan matsalolin da ake fuskanta yanzu na matsalar tsaro, wanda har ta kai ta ta'azzara, ana bin ɗalibai a makarantun ne, ana sace su, ana garkuwa da su domin ba da kuɗin fansa. Da fatar masu kallon mu za ku gyara zama domin jin yadda tattaunawa tamu za ta kasance. Sabbe ne, idan za mu fara da kai. Za mu so da mu da masu kallon mu mu ji waɗanne irin abubuwa ne ke haifar da wannan matsala ta tsaro da ta ta'azzara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A so da yawa mutane kusan ko kuma in ce kowa yana tunani, yana da masaniya akan abin da ke janyo matsalar rashin tsaro. Waɗanga jama'a na iya cewa kaza ke kawo rashin tsaro, wasu ce a'a kaza ne, wasu ce kaza ne. Tunanin kowa ababen da ya faɗa su ne ke kawo rashin tsaro. Misali, so da yawa wasu kan ce babu abin da ke jawo matsalar rashin tsaro a wannan ƙasa tamu kamar talauci. Wasu kan ce jahilci, wasu kan ce kaza da kaza da kaza, amma a hakikanin gaskiya ba su bane.
To, menene kenan?
Daga cikin abin da ke kawo matsalar rashin tsaro zai kai abu uku, ko kuma zai iya amfani abu uku. Sauran mai tunani ya yi tunani, ko kuma wata rana ya raga hili wani zo ce wani abu game da su. Kaga dan ɗaya, masu cewa jahilci ke kawo matsalar rashin tsaro, babu shakka ba haka nan bane. Saboda mi? Akwai mutane waɗanda suka fi mu jahilci, ko kuma suka yi waɗannan 'yan ta'addan ko 'yan bindigar ko masu kawo matsala a ƙasarsu rashin ilimi, wanda suka fi su jahilci.
Ba ka ganin su suna da tasu hujja na cewa wannan jahilcin ya taka rawar gani?
Eh, shine nake son yi bayani su fahimta. Jahilcin da suke faɗa, akwai waɗanda ƙarshe ne wajen jahilci. Na ɗaya, ba su ko san annabi ya kawar ba. Sannan suna cikin jeji. Sannan mutane na wanda in ma ka tambaye su meye tushen su, meye asalin su, wai su, wallahi duk ba su sani ba. Bambancin su da dabbobi bai ko da nisa. Amma bai sa su yin ta'addanci ba. Saboda ni? Saboda ƙasar su ta inganta, shugabanci ya inganta, doka na aiki. Dama abin da ke rabewa tsakanin doka da ta'addanci, wato idan doka ba ta aiki. Idan doka ba ta aiki, babu shakka da ta'addanci da dokokin sai su ta tashi ɗaya. Don kowanne ka duba za ka ga wani abu cikin shi. A sai masu cewa a'a, ba komai ke kawo wannan abun ba kamar talauci. Ha, ba shi ba ne ko alama. Talauci bai kawo ta'addanci irin wannan. Bai yiwuwa ɗaya baka da ci, baka da sha, baka da tura, ka kama mutane kana kashi kana
Baka ganin saboda ba su da aikin yi ne, kuma ba su da wani kuɗi, kuma suna garkuwan ne, ko kuma suna ta'addanci ne domin wani abu da suke
To, har yanzu ba a kai ga dalili ba. Ba shine dalili ba. Akwai mutane waɗanda a cikin daji haki suka ce mutane na suna da alaka da waɗanda a cikin gari, suna da alaka da sauran jama'a, sukan shigo su ma cikin gari su yi abin da suke su koma. Suna shigowa cikin gari su yi kasuwanci, amma ga talauci, ga tsananin wahala da rashi da kowane al'amari, amma bai sa su ta'addanci ba.
Baka ganin kamar ana tunanin daga ire-iren su ne ake samun waɗannan har suka haɗu suka yi kafa tasu ƙungiya suka yi ta'addanci?
Ko alama. Saboda me? Suna da doka da hukunci, suna da shugabanci na gari. Saboda haka ba a zalunce su ba, ba a yi masu komai, sun yi karo da talauci ko yanayinsu ko wani abu mai kama da haka wanda ya kawo masu talauci. To, ke ji waɗannan na faɗa miki. Idan akwai wani abu daga cikin abin da mutane ke yawan ambatawa ke kawo ta'addanci ko matsalar rashin tsaro, shine zalunci. Wallahi kada ki daɗa, kada ki ƙara. Ran da Allah ya duniya akwai matalauci, akwai talaka, akwai mawadaci, akwai mai arziki. Talauci wallahi bai sawa, amma ke ga zalunci, lokacin da duk an kawaye gani akan zalunci mutum, ya rasa inda haƙƙi na yake, ya ga shugabanni, Sun danne shi, shi dawo ga makwabta ne waɗanda sun kai shi ƙarfi sun tauye shi, shi koma ga hukuma ta ƙi saurare ne, shi kotu a danne mai haƙƙi, alƙali da alƙalanci da shari'a su kasa taimako ne, su kasa ba shi haƙƙi ne, shi rasa inda zai saka ne. Ke ji mataki na farko wanda ke kawo ta'addanci ma irin wanda ya shiga wannan halin shi ke ta'addanci. Irin wato kuma idan ya ta'addanci za a ce to wanga ga dalilin da yasa ya to jahilci, amma ya to ta'addanci. Amma don kana jahili haka dai ka kama mutane kana kashi ba gaskiya ba ne. Sannan mu ce maka jahilci ka yi daidai, ko don kana talauci ka to ɗaya kama mutane kana kashi kana kunna magari wuta, sai mu ce musu a'a, talaucin ka yi adalci ko alama, amma zalunci wallahi bala'i.
To gashi idan aka kama wasu ana musu tambayoyi sai su ce ai rashin aikin yi ne shi yasa suke wannan. Sannan kuma gashi yanzu muga cewa Malam Sheikh Mahmud Gumi yana shiga dazuka na yana musu wa'azi, kuma wasu sai su ji wa'azin kuma sai su bar wannan abu, sai su yi mai alƙawarin cewa za su bar wannan abin da suka yi. Baka ganin nan ma jahilci ya tasiri wurin su?
Bai yi ba. Da su da malam sun ce mana zalunci ya kai su ga wannan, muna yadda. Sannan mu ce musu eh, zalunci gaskiya na Allah madaukakin sarki ya haramta mu kai ne shi, saboda ya haramta, saboda Allah madaukakin sarki ya san muni da illar da a cikin zalunci. Shi na ambata bai ambaci talauci.
To gashi su ba su ce an zalunce su ba, amma sun ce rashin aikin yi ne wasu su
yake. To bai san dalili ba. Wannan ba dalili na ba. Dokoki da hukunci da shugabancin mu shi bai taka kara ba, babu inganci. In akwai inganci ga doka, in akwai inganci ga shugabanci, mutum ya yi kaɗan ce don ɗaya yana talauci, haka ta'addanci, yana kashe mutane, yana kunnan magari wuta, shina yanke wasu, shina fashi da makami, yana kaza, doka ba ta aiki, ba shugabanci ba. Don da akwai shugabanci na ƙwarai, wannan idan shugabanci na isan musu da haƙƙinsu, to shugabanci bai da alaƙa da arzikinsu ko sai sun wadatu. Matsawar dai yana ba su haƙƙinsu, yana kula da su, to shi ne ke ga wannan ta wuce. Saboda a ce talauci ka kawo wani abu, wala ba gaskiya ne.
Wato kenan idan har shugabanni suna bin adalci, suna ba kowa haƙƙin da ya kamata a bashi, to ba za a samu wannan ta'addanci ba.
Saboda idan shugabanci ya baka haƙƙin ka, duba ka ga ya baka, ba wani wuri inda zaka baka neman komai ga kowa, sai in ka so ka yi rashin gaskiya, sai in saka gaskiya kuma za ka yi a shirye kake kai din, ga hukunci sai a hukunta ka. To duk ba mu da waɗannan ko
To Allah ya ba su ikon adalci. Malam Jibrin Halilu Yaro Don Dakarawa, a matsayinka na mahaifi wanda kake ɗauka 'ya'yanka ka kai su makaranta domin su nutsu su samu ingantaccen ilimi, ya kaji ko kuma ya kake ganin wannan matsalar tsaro da ta'azzara har ta kai ana bin 'ya'yanku a makarantu ne ana sace su domin garkuwa da su?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A game da tambayan da kin kai mini, sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin wannan abun mun fara jin shi kaman wasa. So yanzu ga abin ya riga ya zama matsala ga ƙasa gaba ɗaya. Mafi yawa a nan arewacin Najeriya. Kwanakin baya an yi a Kankara, Katsina State. Yanzu kuma an koma Kagara, jihar Niger. So magana ta gaskiya, in dai ba mataki an ka ɗauka na ƙwarai ba, to wannan abun zai zama ruwan dare fiye da yadda ɗan adam ke tunani. Abin baƙin ciki ne ka tura ɗanka wajen neman ilimi, daga baya ya kasance cikin halin da neman ilimin ma zai iya fita ran shi. Yaro ya tai makaranta an ɗauke shi, kai ko a ce ɗin da an ceto shi, lokacin da ya shafe yana wahala. Don ba zan manta ba, yaran da aka sace na Kankara, yadda suka ba da labarin yadda suka wahala na tafiya. To ban yi tunanin cewa in yaro ba an jajirce mai ba ko kuma an sa shi an yi mai tsayin daka ba, ban yi tunanin cewa akwai yaron daga cikin su wanda zai iya ji marmari yana son ya sake koma makaranta ba.
Na'am, don duk lokacin da ya koma zai yi tunanin.
Zai yi tunanin wannan. Sannan a gefen lahiya ma, duk yaro ya tsinci kanshi cikin irin wannan, ana akwai abin da Bature ke ce ma psychological problem. To yaro na iya samun gurɓacewan kwakwalwan shi.
Tunanin shi.
Tunanin shi zai iya gurɓacewa har ya ji cewa neman ilimin ma ya fita ran shi.
Saboda ko da yaushe ya je makaranta yana
tunanin za a zo a ɗauke shi ko kuma za a zo a hirgita su ko kuma wani abu makamancin haka nan. So abu gaskiya yana da kyau duk lokacin da irin wannan abin ya faru tun farko sai a nemo menene abin da ya kawo wannan abin. Kamar yadda Sabbe ne magana cewan talauci ko jahilci bai ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo irin wannan ta'addanci. Na yadda da shi 100%. Dalili na na farko, ai mafi yawan waɗanda ake Alakantawa da wannan ta'addancin da ake yi, mafi yawansu masu dukiya ne. Yau in kai baka da shi, misali, akwai danginka waɗanda ke da shi.
To baka ganin rashin taimaka musu ne ke sa su ma su yi
Da yana da wuya yanzu misali, bari in baki ƙaramin misali. Yana da wuya ga gida ki iske a ce family waɗanda ke da mutum 10, ya kasance a ce mutum biyar daga cikinsu ne ba su da dukiyar da za su riƙe, kamar ban son kama suna ne, amma kowa ya sani mafi yawan waɗanda ake tuhuma da irin wayannan abubuwan Fulani ne da kuma Hausawanmu. So yana da wuya ne ki shiga gidan Fulani, ki shiga garke rugan Fulani, ya kasance a ce akwai wanda ke da talaucin da bai da shanu akallan biyu ko uku. Duk wanda yanzu ni misali ina da shanu biyu ko uku, ni wallahi mawadaci nake.
Eh, to baka ganin su kowane yana da nashi shanu, ƙarshen ta shi wannan nashi kila wani ibtila'i ya faɗa musu ya rasa, kuma babu wanda zai iya
To ai ba zai zama hujja gare shi ne ya koma yana wanga wannan ɗabi'an ba.
To Allah ya
Don saboda ya zauna da arzikin, kuma ba wai wani ne ya zo ya ƙwace mishi arzikin ba, Allah ne ya bashi kuma Allah ne ya ƙwace. Sannan maganar waya ce jahilci, duk wanda zai iya riƙa bindiga har ya koyi yadda za a halbe bindiga, babu jahilci cikin shi.
Ba jahili ba.
Wallahi ba jahili ba ne. Magana ta gaskiya, ba jahili ba ne. So don hakan ga yana da kyau dai hukuma, kamar yadda aka faro yanzu, an samu manya-manyan matsaloli guda biyu irin wannan, ko kuma wayanda da ni na sani, da na Government Secondary School Kankara da na Government Science College Kagara. So wayanga ya kamata a ce sun zama izina gare mu mu uwaye da kuma gwamnati da kuma sauran mahukunta.
Ka san ba su kaɗai aka fara ba, farko farko an fara da na Chibok.
Na Chibok, eh, exactly. To haka ne. So amma dai wayanga na baya bayan nan, ai waɗancan an san ana iya cewa akwai specific waɗanda suka ɗauke su.
Lokaci ya ɗan
Eh, sannan kuma ana iya cewa ai yan matan Chibok akwai mutane waɗanda ake tunanin cewa yan Boko Haram ne suka sace su.
Da na
To amma yanzu na Kankara an ce yan kidnappers, ina suke? Babu wanda ya san da suke, sai dai a ce ga inda aka yi negotiating ɗinsu, dajin da suke. Na su na Kagara su ma su waye ainihin waɗanda suka yi kidnapping ɗin nasu? Babu su. Su waɗancan garkuwa suka yi, sun ɗauke su ne. Har yanzu akwai sauransu can. To su waɗanga ɗauka suke yi, in suka ɗauka sai su nemi kuɗin fansa, da an ba su kuɗin fansa sai su sake su ne. So kin ga akwai bambanci tsakanin wancan da wannan.
To Allah ya tsare mana.
Amin ya rabbi.
Sabbe ne, shin ko akwai wata doka da ta rataya ga gwamnati na ta samar ma yaran da ke karatu makarantun nan kwana ingantaccen tsaro?
Eh, babu shakka haka ne. Ai wannan bai ko buƙatar wata doguwar ansa ko wani dogon bayani. To idan ba gwamnati ke da haƙƙin tanada ma ɗalibai wurin zama ko wurin kwanci ba ko tsaro ba, wa ke da haƙƙi? Uwaye. Duk da uwayen da ake cewa wace gudunmuwa iyaye za su ba su, ni ban taɓa cewa ga gudunmuwar da za su bayar ba. Iyakar gudunmuwar iyaye shine su tarbiyyantar da ɗiyansu irin tarbiyya wadda ake samu ga iyaye, su yi ƙoƙari su tanada musu hanyoyin da za su isa makarantun ne. Idan suka kai su bakin gate suka dawo, ba ni tunanin akwai abin da iyaye za su yi ma ɗiyansu. Ba za su je su kwana da su ba, ba za su zo su ɗauko musu mai gadi ba, ba za su zo su kawo musu makamai ba. Iyaka su da su kenan. Ya saura ga gwamnati ta ba 'ya'yan makaranta tsaro. Idan suka tsaro, gwamnatin ta yi abin da ya kamata. Idan ta kasa tsare su, gwamnatin ta kasa, kamar yadda ake ciki a halin da ake ciki yanzu.
Wani mataki ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka domin daƙile irin waɗannan hare-haren da ake kai a makarantun ne?
To, matakin da gwamnati ya kamata ta ɗauka da mutanen gwamnati shi na abin da gwamnati ta tanada domin yin wannan aiki, wato na tsaro, a yi ma Allah a bar taɓi ne, a yi ma Allah a bar rabe shi in ana yi.
Kamar wani abu da ta tanada?
Ke san kuɗi suke tsaro ko suke sayan kayan tsaro. Sannan mu mun san ana hidda kuɗi wato a kowace shekara domin tsaro. To a shi abubuwan da naka yi da abubuwa masu kama da haka, a bar taɓa su, a bar wawashe su, a yi aiki da su. Idan aka yi aiki da su, babu shakka za a samu tsaro, saboda ba abin da ke tsaro sai makamai da kayan zamani, na'urorin zamani domin yaƙar ta'addanci da 'yan ta'adda. Su kuma waɗannan abubuwan kuɗi ke yin su. To kamar misali, na taɓa ganin wani tsohon minista ya hito yana magana, yana cewa ya zargi hukuma kaza ko ya zargi ma'aikata kaza ko ya zargi wannan ƙasa akan cewa ba su da makamai, idan kuma akwai makamai To su ne waɗanda suka aika aka so lokacin gwamnati su da ta gabata. Suka ce ya kuma hina zargin idan akwai invoice guda wadda ka nuna cewa wannan ƙasar ko wannan gwamnati ta sai harsashi guda, to a kawo wannan takardar wadda ka bata shaida. To ke ga misalin hakan ga. To ina kuɗaɗen da aka tanada domin tsaro? Ba na ce an taɓa ba, suna ne ce idan ana son a magance tsaro, don Allah idan aka yadda irin waɗannan haƙƙin abin da ya shafi tsaro, kayan aiki ko kuɗin aiki ko wasu mutane ko wasu al'amura, da don Allah shugabanni ko mutanen gwamnati su bar taɓa su, su bari a isar da su can inda za a nan. Idan aka yi haka za a samu tsaro. Bai yiwuwa a ce makarantun ne duk da katanga ƙwarai babu, sannan a ce akwai tsaro.
Wasu makarantun ne ai suna gina su zagaye su.
Bai yiwuwa a ce makarantun ne duk da mai gadin ƙwarai ba su da mai gadi sai ɗan shekara 60, sai ɗan shekara 65. To yau ɗan shekara 65, 70 ko gida ne shi na iya gadi, balle makaranta. Sannan ga makaranta sai ki iske duk da aidin babu, balle don shimbale. Sai ki iske babu wasu na'urori wanda ke hangen nesa, babu wasu na'urori waɗanda ke kariya, sannan da na'urori waɗanda za a daidaita game da sha'ani na tsaro na zamani a cikin makarantar ne. Saboda ke ga idan ba gwamnati ba tanadi wannan ba, babu tsaro. Idan kuma ta tanadi wannan, ta tanadi tsaro. Bari in baki misali. Akwai yaro wanda na taɓa jina a cikin wannan ƙasar, wanda ya makaranta ya ƙare ya tuwo da hikimomi wanda ya koyo a makaranta. Daga cikin yana cewa yana iya yin jirgi wanda ka tashi domin ya ta yi, wato yiwo ya hango 'yan ta'adda da abubuwan da suke aikatawa a cikin daji. Sannan ga yadda ake, ga yadda za a yi. Musamman na ga 'yan jarida sun hira da shi, ya ba su tabbaci ya taɓa yi ne, amma an hana shi tashi. Ya taɓa roƙon dama a ba shi tashi, idan jirgin ya tahi zai gano inda 'yan ta'adda suke da lambobin wayarsu da inda suka yi waya da me da nan. To daga cikin ƙarshen labari ne sai ya ba da, ya ce kai ne ya kwanci, ya ce kowa ya ƙi saurare ne, in ya tafi hukumar kaza a hita batu ne.
Baka ganin yana yiwuwa kila akwai sharuɗan da kila bai cika ba na ba shi dama ya tadda wannan jirgin?
Babu wasu sharuɗa da za a bashi sai an zauna da shi. To ko zaman an ƙi yadda ma a zauna da shi, yana zargi ko kuma suna ganin
kuma ya bi hanyar da ya dace na a zauna da
shi. Duk ya bi. Akwai inda ma'aikatar da ce ya ta gate ma an sa an karhi saboda an san shi na nan te. Muka muna mamaki an ce a'a, ai an san shi, ana gani ne, ana gane shi na iya, ba a dai buƙatar irin waɗannan abubuwa. To ke ga abin da kawo ka sai ɗan ƙasa kai da ya kwanci, sai mutane su ruɗe, sai su rasa inda aka samu batun.
Sai a sa jiki ne shi sanyi. Masha Allah. Masu kallon mu, kada dai ku manta muna tattaunawa ne akan matsalar da ta shafi harkokin tsaro da ya ta'azzara a nan ƙasar tamu Najeriya, a inda zauren namu ya samu bakuncin Alhaji Shehu Isa S Kudu tare da Jibrin Haliru Yawuri Dodon Dakkarawa. Malam Jibrin, wace irin gudunmuwa ya kamata a ce su ma al'umma sun bada domin shawo kan wannan matsalar tsaro, saboda mafi yawanci abin su yake shafa, musamman kuma talakawa?
To alhamdulillahi, gaskiya kowace al'umma tana da nata gudunmuwan da ya kamata a ce tana basuwa ga kowane fanni na rayuwa, musamman ta gefen tsaro. Sau tarin yawa nakan ji jami'an tsaro sukan roƙi mutane akan cewa su dinga kwarmata musu labari wanda na wasu abubuwa da suka gani waɗanda ba su aminta da su ba, a mafi akasari ta gefen abin da ya shafi tsaro. To magana ta gaskiya, ƙasar ga tamu wallahi sai dai mu ce Allah shi fishe mu. Yanzu misali ni zan iya samun wani labari wanda ya shafi daburcewan tsaro, in tashi in je in kai kwarmato. To ƙarshen ta in ba ya tara ba, su waɗanda na yi kwarmato a kansu za su fi ni samun salama bisa gare ni, ni da na kai kwarmato ɗin. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da mutane kan ji tsoro idan sun ga abu wanda bai dace ba, su ce za su je su kai kwarmato ga jami'an tsaro. Hajiya Salma, ina gaya miki, lamari na tsaro ƙasan nan akwai abubuwa da dama waɗanda kan ɗaure ma mutane kai. Wasu lokuta za ka zo ka iske ko kuma za ka ji labarin cewa 'yan ta'adda sun shiga wuri, sun yi awa kaza suna yin abin da suke so, sai bayan sun wuce sannan sai ga jami'an tsaro sun iso.
Baka gani mafi yawanci 'yan ƙasa na zargin cewa, ko kuma mafi yawanci abin da 'yan ƙasa ne suka sanin cewa ai jami'an tsaro ba su da makaman da 'yan ta'adda suke da su bale su fuskance su?
Laifin wane?
Wannan bai yi tasiri ba?
Laifin wane ne?
A ban sani ba.
Laifin gwamnati ne, kamar yadda mai gida ya faɗi haka yi. So muddin ba tanadin kayan aiki a kai ba, su jami'an tsaro wasu daga cikinsu ba mai zuwa halaka shi. Amma magana ta gaskiya, akwai inda ma ɗin za a je a yi ta'addancin inda wayanda ke ta'addancin ba su da wayannan makaman da suka fi na jami'an tsaro, amma samun isan jami'an tsaro sai zama lalura. Sau tarin yawa, mafi akasari ka ji an ce an kai magari attack, farmaki, to za ka tabbatar da cewa an tsaya su waɗannan maharan sun yi yadda suke so, lokacin da suke sun shiga lokacin da suke so, suka fita lokacin da suke so, sannan kuma babu wani abin da aka abin nan. Sai ka ji daga baya ana ihun cewa an sa za kwamiti za su bincika, za su yi menene. To duka irin waɗannan abubuwa, sannan so tarin yawa al'umma za su kai kokensu na cewa ba mu yadda da kaza ba, mu yadda da kaza ba, sai a ɗauke shi ba wani abu ba.
Na'am, don wani bi ana al'umma na cewa kamar sun ga misali 'yan ta'addan, amma kuma sai su ce ai sun gaya ma su jami'an tsaro, amma kuma jami'an tsaro su yi wata hubbasa ba sai bayan an
So kin ga mafi yawa ana samun irin waɗannan. Sannan kuma nan gaskiya, ko kuma in ce bari in magana ga nan abin da ya shafi nan jihar Kebbi, akwai wani babban matsala da ke batun tasowa, ko kuma da nake tunanin cewa zai iya tasowa akan tsaro. Kin ga magana 'yan sa kai ɗin nan, wallahi babban matsala ne.
To wannan matsala ce, wani abu ne kuma na na daban.
To,
Za mu je insha Allah wata rana za mu gayyato ka domin ka fashi kai muna fashin baki akan wannan.
To, bai da matsala insha Allah.
Sabbe ne. Duk jihar da aka samu aka kwashe ɗalibai a makarantun ne, za ka ga wannan jiha ta fuskanci ƙalubale na har gwamnati ta ɗauki matakin rufe makarantun nan kwana. Shin ya ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki mataki domin daƙile irin wannan, ba sai an ɗauki matakin rufe makarantun ne ba? Wani mataki ya kamata a ce ta ɗauka?
To matakin da ya kamata gwamnati ta ɗauka shine ta yaƙe su, ta bi su.
Su 'yan ta'adda.
'Yan ta'adda har inda suke, ta ragargaza su, ta dawo da ɗalibai. Idan ba haka gwamnati ta yi ba, ta kasa. Kada kowa ya yi tunanin komi, kada ta ce ma kowa komi, shine alamar kasawa. Lokacin da an ka sace waɗanda annan, sai ta ji tsoro, ta zama defeated, sai ta nemi a rufe waccan makaranta, a rufe waccan, a rufe waccan, alama an gama da ita.
Baka ganin sun yi haka nan ne domin kare rayukansu, kuma inda a cikin makarantu ne kar su ɗauki wa'annan kuma su dawo su ɗauki wasu?
To idan an kai haka nan, an ɗauki waɗancan haihi zamanto ana gwamnati wurin su kaniya, ashe ana kuma iya dawa a ɗauki wasu, ina batu kuma.
A'a, yana yiwuwa ta kare su ne domin kata je tana yaƙi da su, ta bi su can, wasu su yo ɗan waken zagaye ake ce ma abin, sai su zagaye kuma su kwashi wasu, ko da an ƙwace wa'ancan sun ɗauki wasu. Ba ga ta yi wannan tunani ne?
To in haka ta tabbata, In ta haka ta tabbata kamar yadda kika bayani, to gwamnati ta kasa. Yan ta'adda sun hita ƙarfi, yan ta'adda sun ci ta da yaƙi, sannan yan ta'adda ba za su saurara ba kuma sun ji daɗi. Ko gobe inda har haka na, to za su ci gaba da yin haka, tunda ashe idan suka sace wani suna koma iya sace wasu, sannan in suka sace wasu ashe suna koma iya ko a iske su a shirya da su, a roƙi gawara, a ba su kuɗi, a duk alamomin
Baka ganin dabaru ne irin na yaƙi haka, tunda dai abin ya riga ya zama kamar yaƙi?
To dabarun yaƙi mayaka kai ne, gwamnati na da mayaka, ta sa su je su yi dabarun yaƙi.
Kene mun fahimce ka, a bar ɗaliban cikin makarantun ne, iyaka a bi su in sun ɗauki na wata makaranta, a bi su can inda suke a yaƙe su.
Haka ya kamata Haka ya kamata. Amma da duk ga wai tana kwashe ɗalibai, wai tsararrun 'yan ta'adda su zo su 300 ko 100 ko 100 da wani abu, su kwashe 'yan makaranta 100 ko 200 ko 300 su tafi da su, har hukuma ko gwamnati ta ɗaura rufe makarantun ne tana kasa, alama wallahi an ci da yaƙi kenan. Wato kada mu yaudari kanmu, gwamnatoci ko gwamnatin mu idan ta yi haka ta kasa. In dai akwai wani shiri da za a sake yin shiri a san kaka za a yi a ci su da yaƙi, ina shi kai yiwa.
Malam Jibrin, wasu 'yan ƙasa na ganin cewa yanzu tunda ana bin makarantu ne ana ɗauke ɗalibai, kamata ya kamar yadda shi Sabbe ne fara magana cikin magana ya ce a canza tsofaffin nan da ake sawa masu gadin makarantun ne. To wasu 'yan ƙasa na ganin cewa kamata ma ya yi a ce an sa sojoji a makarantun ne, an ba su makamai domin kare makaranta. Ya kake ganin wannan magana da 'yan ƙasa suka yi?
To gaskiya in dai za a iya samun haka nan, za a so hakan, amma abu ne mawuyaci. Sojoji nawa gare mu Najeriya? Sannan irin yadda muke fama da wanga matsaloli na tsaro, sojojin ma ba su isa wajen inda ake yaƙi na ƙwarai, balantana a ce a kawo su yi gadin ɗalibai. Makaranta ko nan cikin birnin Kebbi, boarding school nawa ke gare mu?
To dole sai an sa sojoji?
Ba dole sai an sa
wasu hukumomi a wasu
Eh, to in za a iya sa, yana da kyau in za a samu wasu jami'an tsaro a sa. Kuma ko ɗazu shi a Esku da ya maganan cewa wasu makaranti za a gansu ko katanga ba su da shi. To yanzu makarantar da bai da katanga, waye za a kai tsare su? Soja nawa za a kai, ko ɗan sanda nawa, ko civil defense nawa za a kai wanda zai iya tsare su da rana ma ba da daddare ba? Sannan duk waɗanda mafi yawan ta'addancin da yake gana yi duk da daddare ne ake yin su. Sai yara sun shiga makaranta, sun shiga sun kwanta, sai a tattara su. So mutum nawa ne? Sannan akwai makaman da za a ba su waɗanda za su iya wannan aikin in an samu isassun jami'an tsaro? Abu ne mawuyaci gaskiya a ce duk a ce sai an sa jami'an tsaro sun tsare makarantu ne. In aka ce za kuma ba shi ne, babu tabbacin cewa za a samu tsaron ko da an sa su.
Baka ganin za a rage yawan abin nan su 'yan ta'adda, ko da a ce ɗan sanda ne suka sani a wuri, za su ɗan yi fargaban kai ma abin farmaki?
Ba 'yan ta'addan Najeriya ba kuwa.
Ko?
Gaskiya ba 'yan ta'addan Najeriya ba. Dan ta'addan Najeriya da ke zuwa ya ce zai kai, yana son bariki yake son ya karɓa.
Barikin sojoji.
Eh, to kin kusan da tunkaran barikin soja kuma ka rungumi transformer. To amma su suna iya. So maganan wai don akwai jami'an tsaro ga wuri a ce ba a iya yin kaza, ba a iya yin kaza, ba gaskiya ba ne. Iyaka dai mu iyaye mu hankalta, so ake yi a kashe mana makarantun kwana, yaran mu mu kwaso su mu dawo da su makarantar je ka dawo, shikenan.
To ai idan babu makarantun nan kwana kuma za ka ga an kama faɗaɗen abin nan ba fata ake ba, ana abin nan ɗin su. Allah Ubangiji ya kare mu.
Amin ya rabbi.
Masu kallon mu, da fata za ku ɗan dakace mu, mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin zai ci gaba. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatar kuma kun numfasa, a inda muke tattaunawa yau akan matsalar da ta shafi harkokin tsaro da ya ta'azzara ana kwashe ɗalibai a makarantun ne. A cikin zauren namu mun samu bakuncin Alhaji Shehu Isa S Kudu tare da Alhaji Shehu Alhaji Jibrin Haliru Yawuri, wanda aka fi sani da Dodon Dakarawa. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, bayan mun je hutun takaitaccen lokaci mun dawo, ranka ya daɗe. 'Yan ƙasa na ganin cewa a ko da yaushe idan aka yi kasafin kuɗi za a fitar da maƙudan kuɗi a harkokin sha'anin tsaro domin kawo ƙarshen shi, amma kuma har yanzu ba a kawo ƙarshen matsalar tsaro ba, sai ma ta'azzara da ya yi.
Eh, to babu abin da ke kawo wannan ille dokar da mun yi magana bata inganta ba, shugabancin bai inganta ba. Wato abin da rashin inganta shugabanci, a ɗora ma shugaba shugabancin da bai iyawa, ko kuma da ake tunanin yana iyawa sai a ga ya kasa. To ke ganin za a kira shi shugabancin bai inganta ba. Sai doka ita kuma wadda bata inganta ba, ita ce wadda ga ɓanna ana yi, ga ɓanna ana gani, ga ta'asa ana yi, ga masu ɓanna ana gani, ga masu kamo su suna kamo su, amma ba a samu canji ba. Ba ka ganin hukunci hukunci, ba ka ganin zartaswa. To shi ma ke ga doka bata inganta ba. Wato abubuwa na waɗanda wato shugabanni da hukuma ba za su so mu faɗi ba. Eh, saboda me? To mu kuma idan ba mu faɗi ba, to kamar mun yaudari kanmu ne, kuma mun yaudari ita hukumar da shugabanci, domin ba mu faɗa musu gaskiya ba. To waɗannan abubuwan su ne suka fara tasowa da matsalar rashin tsaro. Idan kika duba za ki ga yau gahi ana ta ɗan neman kataka da mata da mazansu da 'yan jarirai suna can cikin daji an kame. Idan ki duba za ki ga 'yan ta'adda na buga bindiga sama, sannan suna tsoratar da su, jarirai na kuka. Sannan in ki dawo ki mai da hankalin ki nan, sai ki iske shugabannin ki ana ta hada-hada, ana ta kaka akai a kama wa lalura, kaka akai ayi kaza, suna nishaɗin su, babu wani tashin hankali. To sabanin inda shugabanci ya inganta, za ki iske idan matsala ta samu tun guda ga ƙasa, sai ki iske shugaban in tafiya gari ya yanke ta, inda wurin ta yanke ya kace ta ya dawo, saboda mutumin nan guda ya yi mai daraja bisa ga abin da ta yi na domin aikin ga da ya je yi, domin mutumin ga yi shi. To mutum ga ya rasa wani abu na daga rayuwar shi ko lahiyar shi ko samun wata barazana, sabanin abin da ake yi a nan wannan ƙasa ta. To waɗannan abubuwan su ne ke tattaruwa sai su kawo ta'addanci, har a waye gari kana ganin 'yan ta'adda Suna buga ƙirji, suna fariya, suna kiran duk mete-meten da kuka yi ana ƙare su, mu ma muna samun labari. Haka suka ce muna.
Kenan suna da waɗanda ke ba su labari.
Informant kenan. Su ce kuna karewa ana zuwa ana faɗa mana yadda kuke da su haka. Sannan sun sha wani haka ba ɗaya ba biyu ba. Sannan na biyu, dukkan abin da ɗan Najeriya ka iya yi, musamman ɗan arewacin Najeriya, shine na daga hankuri da ba da goyon baya ga shugabanci da shugabanni ne duka mun yi, kuma muna nan muna ta yi har mun gaji, amma babu abin da za mu iya yi ko mun gaji. Ya kamata a ce shugabanni da dokoki su haɗa kuɗayensu da duk abin da suka nema, su mai da hankalinsu ga jama'arsu. Idan yana da kyau, idan kuma yana yiwuwa, to yana da kyau gwamnatocinmu da shugabanninmu su ɗauki mataki don wannan abin da suka gani an yi lokacin da bai ma zo ba, balle har ya zo gare mu. To haka za a waye gari bai zo gare su ba yau, wata rana zai zo gare su. Dukkan abin da sun ka tara nan daga dukiya sai ya komo da banza. Saboda haka muna ba su shawara su yi ƙoƙari, su yi hankuri, su haɗe kuɗinsu, a aji ayyuka, a aji tituna, Exactly.
wannan kasafin da aka hidda kenan.
A aji siyasa, a aji komai, a taho a yaƙi waɗannan mutanen da ba su wuce ƙwara 6,000 ba na 'yan ta'adda, alhalin muna da masu iya kai masu hari fiye da 300,000, amma kuma yau fiye da shekara 3, 4, 5 mun kasa canye su. Saboda haka ya nuna akwai wata almundahana ciki da wata munaƙisa ciki wadda wasu mu sun santa, inda suka duba suna ganewa, amma bai yiwuwa su faɗi. Saboda me? Saboda kada abin ya zama musu fitina. Wasu mu kuma ba su sani ba, sai dai mu yi ta kawar da kai. Saboda yana daga cikin shawarar da ka ba suwa shugabanni, su yi hankuri, su haɗa kwaɗayin su, sannan su girmama mu. Abin da a girmama mu, duk lokacin da aka kama wasu mu ko aka kashe wasu mu, to Allah su dakatar da taron siyasa, su dakatar da taron wasu mutum, su dakatar da taron abin da ya shafi rayuwarsu, su komo gare mu. Su ɗau misali, misali America ce muke koyo akan sha'anin da mulkin ta da shugabancin ta da siyasa.
Da duk yanayin su ma mafi yawanci ana
To idan mutane ba su mance, ko shekara ɗaya ba a yi ba aka kashe wani gaye, gaye ma aka cewa gaye na aka kashe shi, sannan ma'aikaci ya kashe shi. Amma su duba su ga sai da America ta kwan kaza, duk da shugaban ƙasar sai da aka waye gari bai kwana ba saboda darajar wannan mutum guda ɗaya. Saboda me? Sai da an ka waye ga 'yan sandan ƙasar gabaki ɗaya sun ka faɗi, sun ka yi roƙi afuwa ga al'ummar wannan ƙasar, aka kori waɗannan. To nan sai ka iske ma mutum ka sa bindiga shi halbe mutum, ko shi sa yuƙa ya soke mutum, ko ga su na abubuwa ba. Mutum an waye gari bai da daraja, sai a kashe 10, 5, 6, 7, 8, sannan gwamna ne ko shugaba ne na can wurin yawo.
Za a kashe ma fiye da mutum 40.
Sai a kashe mutum fiye da 40, sai a kama mata, ga jarirai na kuka, kana kallo, sai ka iske wai to duk ina ƙasarka, ina gwamnatinka, ina shugabancinka, ina dukiyar da an haƙe ta mana ɗai ba tun shekarun gaba wanda ya kamata ya ba, ina jiragen sama, ina motoci, ina jiragen ƙasa, ina mi, ina mi, sai ka rasa, sai hankali ya tashi. To yana daga cikin abubuwan da ka taso mana hankali, kuma shine muke roƙon wato shugabanninmu da shugabanci da dokokinmu. Sannan shine muke zargi akan ba su inganta ba. Abin da muka sani, idan shugaba bai iyawa, ya kasa, abu na farko da zai shi aji. Ba za a ce a ci gaba da hankuri ba ko alama. Idan ka ji shugaban kiran ku yi hankuri yau, ku yi hankuri gobe, wallahi an kasa. Saboda haka ba hankuri akai ba, abin da aka ajewa ka kai, in muna ganin hankuri bai wani shi to kuma haka nan akai, inda shugabanci an ganta haka nan akai. Saboda me? Abin da to ke kawo wannan shi kuma matsala ce, kaga shugaba ya nace ya ki sauka, in an ka matsa sai shi fara kai hari, shi fara ci ma mutane mutunci, ya ɗaure wasu, ya buge wasu, ya karye wasu. To ba komai na ba ƙasa ta shi kawa aiki ba, ba al'umma shi kawa aiki ba, shi ma yana da riba cikin wannan tafiya ta shugabanci. To shine kawo bambanci tsakanin shugabanninmu da shugabannin wasu inda sun kaja, sun kaja, sun kasa, sai su sauka, su ce mun sauka mun kasa, wanda duk zai hau muna mishi fatan alheri, sai su yi, saboda ba su da komai ciki. Sabanin munan, duk wanda bisa mukami da kujera, to da ita da abin da komai duk nashi na da shi da mutanen gidansu.
To Allah ya kyauta. Malam Jibrin, sanin kowa cewa ne duk ƙasar da bata da ingantaccen tsaro da zaman lafiya, to wannan ƙasa bata ci gaba. Ya kake ganin makomar Najeriya, musamman yankin da muke ciki na arewacin Najeriya, makomar ilimi? Domin yanzu abin ya kai har yana shafar harkokin ilimi a makarantun ne.
To gaskiya kam sai dai mu ƙara koma ga Allah. Amma gaskiya duk ƙasar da babu tsaro, duk wani fanni na moriyan rayuwa za a samu naƙasu gare shi sosai. Duba da rashin tsaro yana kawo rashin kwanciyar hankali, yana kawo tashin hankali, yana kawo rashin natsuwa. To duk muddin waɗanga abubuwa guda uku da na lissafa suka haddasu ga wuri, To wurin nan komi na iya faruwa. Alhaƙiƙanin gaskiya, ya kamata a ce hukumomi sun yi farga. Ba a nan zauren ba, duk zauren da za a zauna a yi tattauna akan harkan tsaro, kowa zai faɗi albarkacin bakin shi. In dai mutum zai faɗi tsakani da Allah, zai san cewa akwai naƙasu sosai ga harkan tsaro Najeriya, wanda kowa ya sani cewa kuɗin da ake zarmewa na a yi ta gefen fannin tsaro kuɗi ne masu tarin yawa, kuma kuɗi ne kamar yadda muke jin masana na faɗin cewa kuɗi ne waɗanda ba a koyin ciki a kansu.
Baka ganin kayan tsaron da ake siye suna da matuƙar tsada gaske?
Eh to, amma aka da kuɗi ko masu yawa.
To yana cikin wannan sayan kayan.
Don sha'anin A to, amma ba mu ga kayan ba ai. Yau ba mu ji an ce yau gashi an ce an kawo kaza, an kawo kaza, an kawo kaza.
Ba ganin ana yaƙa wani bi, idan Allah ya ba da nasara za a kamo 'yan ta'addan kuma.
Da makamansu za a yi yaƙi, za a yaƙe su, ko kuwa ƙasa za ta sai makamanta?
A'a, da makaman da akwai na ƙasa shine ake zo ana samu a samu a cafko su, a yaƙe su.
To ba zan miki gaddama ba. amma
Saboda wani bi wasu rahotanni na hitowa cewa an kai ma 'yan ta'adda hari kuma an samu nasara a kansu.
Amma magana ta gaskiya, muna da naƙasu, kuma za in ba mataki an ka ɗauka ba, gwamnati mataki da za ta ɗauka ko da lokaci. Abin da ya sa ke ta kowa na ta maganan gwamnati, gwamnati, gwamnati. Ni misali a matsayina na ɗan ƙasa ba ni da wani iko da zan iya dakatar da wani abu ko kuma da zan iya inganta tsaro. Abin da zan iya, gudunmuwan da zan iya bayarwa bai wuce kashi 5% ba. Shi yasa kike jin duk aka tashi kowa ya ce gwamnati, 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 gwamnati.
Gwamnati kamar gwamnati.
Gwamnati ita ke da mulki, gwamnati ita ke da jami'an tsaro, gwamnati ita adda kuɗin da za ta ba suwa a sai makamai, a sai ta biya jami'an tsaro. To sai ki ga ma babban abin takaici, jami'an tsaron ma za ki ga ba su wadatu ba. In baka wadatu ba, ya za ka ji ƙarfin zuwa kai wani abin da ya kamata kai? So yana da kyau mu yi mu adalci. Najeriya, gwargwado duk wani alfarma da Allah ke ma ƙasa, Allah ya mana shi. Yau in an ka ce Najeriya za ta zauna ta fuskanci harkan lamarin tsaro kawai, wallahi ina tabbatar miki Salma, inda za a yi tsakani da Allah, nan da wata guda kina jin duk waɗannan matsalolin sun zama tarihi. Ba 'yan makaranta ba, ko waɗanda ake tarewa bisa hanya ko kuma masu kuɗi da ake shiga gidajen su ana ɗauko su, za ga duk wannan abin ya zama tarihi.
Na ilimi zai inganta.
Ilimi zai inganta sosai. Yaro zai fita babu wani fargaba, kai mahaifi baka babu ka da wani fargaba. Yaron to yanzu ma zaki ga yaron yana boarding, za ga mahaifin ma suna jin tsoron yadda za su je su kai mishi ziyara aka sanda. So magana ta gaskiya, tsaro, gwamnati ya kamata a ce ta yi wani hubbasa wanda za ta inganta tsaronta. Shi ne har wanda zai kai mu duk kuma in tsaron duk al'umman da ilimi ya karanta gare su akwai matsala. So in babu tsaro, babu yadda za a yi a nemi ilimi cikin natsuwa da kwanciyar hankali.
samu natsuwa, a samu ingantaccen ilimi.
Ko an tai makarantan, kunne na sauraren tashin bindiga, ido na sauraren hange an zo kama shi. Kin ga babu kwanciyar hankali. Duk abin da za ka karantar da kai aikin banza ne, ba ka ganewa.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Ranka ya daɗe, ya kake ganin wannan matsala da aka samu na rarrabuwar kawuna tsakanin gwamnonin Arewa domin kawo haɗin kai tsakanin su don a daƙile wannan matsala tsaro da taɓarɓare?
Eh to, shi kuma wangan rarrabuwar kanuwa, abin da ke kawo shi wato wurin rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Duk lokacin da ana tafiya cikin matsala, an ka waye gari kiga an haɗu an tattauna game da matsala, an ka yi aiki a kanta, kin ga daga nan an ka wace, to gaskiya ta bayyana, ƙarya ta hito daban. To shi ke kawo irin wannan rarrabuwar kawuna. Sannan kamar yadda Dodo ke magana, idan gwamnati ta so lalurar ga ta ƙare ko kuma za ta yi yadda ya kamata ta yi, to ban ce ba ta so ba, tana so ɗin, gwamnati tana so. To idan tana so kuma ta yi aiki da yadda ya kamata ta yi, wata ɗaya is okay for all this. Dukkan rigimar garke ka gani, saboda hita batun gwamnati da wato jami'anta da ka zuwa Turai su yi ilimi, ka zuwa makaranta su samu ilimi na tsaro da kowane irin ilimi. Duk da ke da azzaune kina kallon bidiyon da 'yan ta'adda sun ka aiko ma gwamnati ki don sako don su gani, ki duba idan aka baki dama ke sai da zaki ki kare da su, saboda mutane na jahilai dambalallu, mutane cikin daji ko wurin kwanan ƙwarai ba su da.
Amma sai ki iya ganin abin mamaki, wai har an shigo cikin gari an sace mutane, sai bitat ɗin jami'an gwamnati sun gudu. Jami'an gwamnati maimakon a bi su kata-kata sai a kasa, sai a dawo a yi tsaye inda aka yi ta'addanci. Ana na ana gadi ko ana tsaro, ana bayan kwana kaza sai ki ji shi wani wuri ya koma tashi. To saboda biyan nan da ba a yi musu ba. To saboda kamar yadda Dodo ya ce, idan gwamnati na da wato za ta ɗau mataki, babu shakka cikin ɗan guntun lokaci ana kare shi. Sannan waɗanga gwamnonin da kika magana ko kuma shugabannin da kika magana raba kanuna, waɗansu da ba su da matsala a jihohinsu sukan iya sa sanya cikin lalurar ga. Wasu da farko lokacin da babu matsala sukan sanya sanya. Yanzu da matsala ta zaburo wurinsu sai sun ka kama jikinsu. Su kuma waɗancan da har yanzu ba ta kai gare su ba sun ka ci gaba da sha'aninsu. Amma duk in ki haɗa su duka duniyar su ta suka yi mahada hada ba ƙasa ba, saboda ana nan ana kashe mutane suna can suna taron siyasa, ana nan ana sata mutane suna can suna wasu shirye-shirye akan 2023, ana nan ana wahal da mutane, ana kashe su, ana sace su, suna can suna harkokinsu. Waɗanda wallahi mutane ga idan suka so suka haɗa kansu, wallahi cikin lokaci kaɗan za su yi maganin wannan. To hankalinsu na nan ga shugabanci, ita kuma doka ba ta aiki ko alama. In ki ga doka ta yi aiki, to gare mu ta aiki, mu talakawa ko masu fashin baki wanda aka zo da kayi magana, inda idan ka faɗi gaskiya sai a zo a kama ka, a yi maganin ka, a tsaye da kai, a dakatar shi ka, a baka tsoro. Amma su wasu doka ba ta komai, sai ke inda an waye gari sai a kai mutum gidan yari, a yanke hukunci, a yi kuma kowa ya wace canji, sai ka ji an dawo shi an ci a kai ashe ga dalili shikenan, a sai ya ci gaba sha'ani ne. To waɗannan abubuwan da gare su na kada ki daɗa, kada ki ƙara, gaskiya ta yi halinta tsakanin waɗannan da an ka samu matsaloli ko kuma rarrabuwar kawuna. Amma duk da haka nan dukkan aikin su babu ɗaya da ɗaya, wallahi babu ɗaya da ɗaya.
Ministan tsaro ya yi magana cewa 'yan ƙasa su fito su kare kansu da waɗannan 'yan ta'addan. Ya kake ganin wannan magana da ya ga 'yan ƙasa?
Wallahi ban ga laifi ne ba, wallahi ko da ba daidai take ba, ban ga laifi ne ba.
Saboda me kenan?
Saboda me? Saboda da ministan tsaron da wanda ba shi ba, da masu ilimi da masu hankali da waɗanne irin mutane, hatta da ƙananan yara, har da mata da a cikin gidaje, wato sun samu ruɗewar kai, sun rasa gane gaskiya al'amarin ga tsakani da Allah. Ga mutane waɗanda kika gani, kuna da hukuma, kuna da arziki, kuna da kayan yaƙi kamar yadda aka ce, don duk da kayan yaƙi kace babu ƙasar sai a yi cikin ka. Ga su kuna da kayan aiki, ga komai, amma sai ki ga iske wai ga su ƴan ƙwayoyin mutane an gaska masu. Sannan kina zaune ki ga an ce ga Honda 300 can sun shigo gari. Honda 300, Allah a yau duk da sauro 300 sun kuce bayan gari, ba kowa na ji ba. Ballantana Honda 300 zuwa 500 ɗauke da mutum 600, kowane mutum biyu a bisa gari ko bisa uku, ɗauke da bindigogi su shigo cikin gari, kuma ga shaida da sun wuce kuna ganin shaida don za su bar muku gawawwaki. Sai su to lokacin sai ki tambaya, ina da jami'an tsaro, ina jiragen saman ƙasar ku, ina na ƙasar ƙasar ku, ina baburan ƙasar ku, ina motocin yaƙin ƙasar ku, sannan ina mayaƙan ƙasar ku, ina harsashe da bindiga da bumabumai? Sai ki iske shu babu. To ke ga rudewa ita ta tassa ministan, don ƙarshen ta akwai abin da ministan ya sani ke baki san shi ba, akwai abin da ministan ka gani mu ba mu gani. Kila ya hanga ya hanga bai ga komai ba, iyaka inda tunani ne ya tsaya shi ya samu matsala irin wadda muka samu. Sai mutane su kare kansu ba lokacin da ke ba yana zargin mutane sun cika tsoro ko su a'a, wai abin shi kaji wato dole na mutane su tashi su mai da martani. Wallahi ya duba bai ga mahita ba. Ya duba bai ga mahita.
Ya ga martanin da za su maidawa shine mafita.
Shine mafita. Don kilan gwamnati ta yi da kika gani ko ofishi ne ya fahimci wala babu abin da aka yi da waɗanda. To in ka ce to su waɗanda jahilan mutanen wai daga jirgin sama ka kawo musu abinci da makamai, to ko ina jiragen ƙasa kurku da an ka sayi domin su tsare ƙasa, su tsare sararin samaniya?
To idan ya ce al'umma su ɗauki dama su ma su mai da martani, na farko dai ba a ba su damar mallakar bindiga ba, sannan ba zai yiwu a ce ka tunkari mutum wanda ke da manyan bindigogi ba, kai ƙarshen ta kila ko addar yuƙa abin nan yankan raƙumi babu mai
kaifi. Gaskiya ne. To yana da cikin ruɗi wanda nace miki yayi. Ai ran da Allah ya duniya in ba cikin fim ba, ba taɓa inda mutane za su ɗauka mataki su fuskanci masu makamai ba. Amma cikin fim sun gana masai ga su su da bindoma, wasu su tafi da danko, wasu su sa baka har su ci masu bindiga. Amma fim, amma ga hilin Allah ko alama babu irin wannan. Shi yasa nace ga ruɗe, amma dai akwai hanyoyi waɗanda aka bi a te a fuskance su waɗanda ba su wuce na baka ba.
Shi na da abin da muka yi, mu ba da shawara ga shugabanni, sannan da kusu-kusu da doka magana a iske jami'an tsaro, a iske wata hukuma, a faɗa mata har a tai a kame su ko a kai gare su. Su ɗaya na abin da talaka ka yi, amma dai abin da ya shafi makami babu wanda abu, ko adda ba mu da, ko addar da za mu fuskanta su ba mu da. Sannan duk da wato matsalan ƙasarmu mun gani sun ce ba su da kayan fuskanta su, balantana mu. Saboda haka ministan ya ɗan abubuwa sun yi mai yawa, saboda kuma mun yi mai adalci, mun yi mai uzuri. Saboda haka ya kamata ya ce to, sannan in bai ce haka ba, to kai da ka ganin ka san wa za a yi, to faɗi.
To Allah ya kyauta. Malam Jibrin, so da 'yan ƙasa suna ta zargin cewa ai don wannan matsalar tsaron ba su yake shafa fa da iyalinsu, shi yasa har yanzu abin an ƙi kawo ƙarshe ne. Ya kake ganin wannan zargin nasu?
To, kamar yadda kika sani, Bahaushe ya ce ra'ayi riga. Duk wanda kika ji ya faɗi kalma ko kuma ya faɗi wani abu, to yana da hujjan da ya sa ya faɗi wannan. Yau misali inda waɗannan matsaloli na tsaro ke faruwa, in bai faru gare ka ba nan gidanka, kila ya faru ga makwabcinka. In bai faru ga makwabcinka ba, kila ya faru ga wani wanda ka sani. To muddin ko hakan ya faru, to dole dole ne ka san dole ka faɗi wannan. Saboda dai har yau dai cikin ministocin da aka yi ko kuma cikin ministocin da ke gare mu, ban taɓa ji an ce an kidnapping ɗin guda ba. Ban taɓa ji an ce an kidnapping ɗin wani ɗan uwan shi ba. Minista da nake magana in person.
Takan yi kila an yi kidnapping ɗin wani ɗan uwan shi ba tare da
Aka yi kidnapping ɗin ɗalibi aka duniya ta sani, balantana ɗan uwan minista.
Ba ka ganin su ɗaliban suna da yawa ne an ka je an ka kwashe, kaga dole a sani. Shi kuma wannan ɗan uwan shi ne, takan ya biya kuɗin fansa ma ba tare da
To ko ma dai menene dai, ni dai ban taɓa ji ba.
Na'am.
Kuma akwai da yawa mutane waɗanda ba su taɓa ji ba. Amma kullum kika ji an ce an yi kidnapping, in dai hau labari ya kawo gare ki, in kika bincika talaka ne aka yi kidnapping, ko kuma wanda ke biɗa abin da zai ci da iyalin shi.
Shi yasa suke wannan zargin ai.
Sannan fa ina so mu sani, shi harkar kidnapping ɗin ga, muddin ba a babba da kuɗi ba, ni abin da ma ke ƙara tamin da hankali yanzu yau, idan na ɗauki waya na, na kira wani babba, na zazzage shi, na ci mutuncin shi, wallahi an so a kama ni, an sai da za a kama ni. To amma kuma da same wayan gane da muke amfani da shi, layin gane, recharge card ɗin gane da muke amfani da shi, me yasa su waɗanda ke kira a samu kuɗin fansa ɗin ga, me yasa ba a bin hanyar da za a iya kama ni in na zage babba? Me yasa ba a iya bin wannan hanyar domin a kama waɗannan mutanen?
Ai ba da wayoyin su suke amfani ba, da wayoyin waɗannan da sun ka kama suke amfani.
Akwai locator.
Na'am.
An kira namba wuri kaza, lokaci kaza, shin wani location ne wanga Sai a bi diddigin wannan.
Sai a bi diddigin
Ai ko ni kila yana iya yiwa in na kira wayan sai in kalla layin.
Amma sai a bi
Amma ana iya bin diddigin inda wurin da na tsaya na abin ga lokaci kaza, wani waya tsaya waje kaza.
Na'am.
Abin nan yana bani tsoro. Sannan muddin ita gaskiya guda ce. In an ɗauki mataki an so a tsaye da laluran ga, akwai hanyoyi da za a bi a tsaye da su. In kuma ba so, saboda akwai wayanda ke kasuwanci da laluran tsaro, harkar tsaro. Wani yau in an ka ce an samu zaman lafiya, babu kidnapping, babu fashi da makami, babu menene, babu menene, wallahi shi ya durƙushe kenan. To ire-iren su ba su bari ko kuma ba su buƙata, ba su son a ce sha'anin tsaro ya ƙare.
Wannan ba zargi ba ne ake yi?
Babu wani zargi. Ko kwanakin baya an kama wani yana magana da su mai abin ga wasu 'yan ta'adda. Mun samu labarin cewa an kama shi wata jiha. So kin ga duk irin waɗannan, yanzu baki san abin da ya samu ba ga wannan transaction ɗin da sun kai. So in yanzu aka ce ba an Najeriya ta zauna lafiya, babu fashi, ba makami, ba kidnapping, ba menene, wallahi ke da kanki kila sai Allah wata ran sai Allah gwada miki wanda ya durƙushe, wanda zai durƙushe, ya durƙushe saboda babu tashin hankali.
To Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Wani kira za ka yi ga al'umma?
To kiran da zan yi ga al'umma, kamar yadda wani talla ke nuna cewa duk abin da ka gani baka yarda da shi ba, to kai bayani, ka faɗa mu jami'an tsaro. Kada mu gaji kuma kan mu ji tsoron.
Saboda akwai gaskiya tsoro.
Kan mu gaji, kan mu ji tsoron zuwa mu gaya musu. Mu yi batun zama al'ada, zamantakewa a addinance, in ka kare, in kai kariya, ka mutu wajen kariyan kanka, ka yi shahada. Yau ka je ka faɗa ma jami'an tsaro ka ga kaza wanda baka yarda da shi ba, ko sun ci mutuncin ka, akwai haƙƙi. Allah zai baka haƙƙi. Saboda haka kan mu gaji da yau da gobe da jibi, duk wani abin da muka gani wanda ba mu yarda da shi ba, mu je mu kai kwarmato, mu faɗa ma jami'an tsaro.
Allah ya gani haƙƙin da ke bisa kanka ka janye shi. Abinda aka ce ka gani, ka gani, ka gani ka faɗi. In baka gani ba ka faɗi. To ka gani ka je ka faɗi, in sun zo sun ɗauki mataki, walillahi alhamdu. In ba su ɗauki mataki ba, ya rage nasu, haƙƙi na bisa kansu har ga Allah.
Na'am, to Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsalar tsaro.
Amin ya rabbi.
Sabbe ne daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga gwamnati da su ma karan kansu jami'ai domin kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro?
To kiran da zan yi ga ita gwamnati da jami'ai duka bai wuce kamar yadda ni fara faɗa su cewa don Allah su yi ma Allah, su tuna mutane da suka shugabanci suna mulki, suna can cikin wahala da fitina da azaba. A sace su, a ƙona gidajensu, a kashe wasu, a ƙona gidajensu, a kwashe abincinsu, wanda su ko can inda suke waɗanga ne suke wa zama. To sun yi tabbatunsu sun mance da su, ko suna nan aiki na a can suna yi domin wagga matsalar babu wani abu da ana yi domin ta, saboda har yanzu ba a ko taɓa bin su ba in ba wanga karo ba. Yanzu da muka samu sabon bidiyo, ba mu ko taɓa ganin inda aka bin 'yan ta'adda har gidajensu ba, ana ƙoƙarin kai gare su suna gudu, sai wanga karo. Duk lokacin da aka fara fitintun nan ga saboda haka ya kamata idan aka sa gaba aka bi su, a bar jira sai sun to sun yi ɓanna. Ya aka sai sun yi ɓanna kamar yadda ake shi yasa take karewa, sai a jira in suka to sun kai ɓanna can, sai a yi kwasa, a yi ɗi, a yi can, daga can a tsaya kuma gadi wanda bone ya ci ya ci, babu abin da aka yi bai komai can kuma ka ji sun komo nan. Kai sai da an ka waye gari tun suna yi, in an daɗe har sun ka waye gari sun ka ɗaure bayan awa 24 duk an yi shi nan ko bayan kwana guda. Saboda Allah su kula, su yi hankuri da abubuwan da annan da dukiyoyin ƙasa da mai malin ƙasa, to Allah su yi hankuri su bar shi a yi amfani da shi wurin yaƙar 'yan ta'addan ga zuwa ɗan wani lokaci kamin su koma ga mulkin ko su samu mulki har su ji daɗin mulkin. Sannan su kuma iyaye su kama ɗiyansu, su kasantu da ɗiyansu. Talauci kawai bai sa ka bari ɗanka ya ci ta'addanci. Shaye-shaye haka, a asali akwai wanda shaye-shayen gar kuka kiran yana lalata mutane ko yana kawo ta'addanci, ba an ce ba lalaci ba ne, amma akwai wanda da wallahi shaye-shaye shi suka karin kumallo da shi, su tayi su yi lalurorin su, in za su kwanci shi suka sha su koma su yi kwana, amma ba su addabi kowa ba, ba su fitina komai ba. Saboda me? Saboda su suna da doka, ana zartar da doka. To idan ana so mataki na farko wanda zai nuna shugabanninmu da shugabancinmu da dokokinmu da oda za su fara aiki kuma sun shirya ma aiki, to ina mutanen da an haka mu in ta'addanci suna can sun cika gidan yari babu hukunci? Shi kasa waɗanda an nan ka gane ba a komi su ƙara yawa ɗaya suka yi a hukunta saura, wato a tono su, na kashewa a kashe, na ratayewa a rataye,
na ɗaurewa sai a ɗaure su.
To sannan idan ana yi a zan kai ana gani, to domin wasu ji tsoro. Amma bai yiwuwa kullum sai mun ga ana kama 'yan ta'adda, daga masu kamuwa ba mu gani sauran alkali ba. Kullum mun shekarar shekaru da duk an haka mu ga su muna gani, amma mu gani sauran alkali ba, kiga babu hukunci. To ko ana ne a ce mana kashe su akai, ina na aka kashe su?
Takan yi wasu kila an yanke musu hukunci ba tare da kun sani
ba. To nan na an ka samu matsala. To a yi don mu gani, mu kama kan mu ba mu yi kuma mu san an ɗebe haƙƙi.
Wato ya zama izina kenan ga wasu. To muna godiya ƙwarai bakin mu, da fata wani lokaci idan muka aika muku goron gayyata za ku amsa kiran mu. Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaro da muke fama da ita. Masu kallon mu duka duka nan lokaci ya mana halin nasa. Kun san shi lokaci baya jira sai dai a jira shi. Inda muka samu bakuncin Alhaji Shehu Isa Eskudu tare da Alhaji Jibrin Halilu Yawuri, wanda aka fi sani da Dodon Dakarawa, inda muka tattauna akan matsalar tsaro. Nake ce muku ma'asalam, ni Salma Farisa, ku kasance lafiya.